Al'umma TV, nagari na kowa.
وزكها أنت خير من زكاها، أنت اللهم وليها ومولاها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين المجاهدين في كل مكان. اللهم آمنا في أوطاننا.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Gwamnan jihar Zamfara State, Hajiya Huriya Dauda Lawal, a Grand Kadi, a baƙonmu na musamman Dr. Ibrahim Muhammad Liman, a Chairman a Council of Chief. Duk da yake an ce jawabi ne na maraba da baki, amma jawabi na ba zai cika ba idan ban yi godiya ga mai gidana ba, Dr. Dauda Lawal, bisa irin goyon baya da yake ba wannan
Ba shi ka ba gani ba.
Kawo wannan kwamiti na musabu'a, alƙawarin da mai daraja gwamna ya yi muna na tallafin da yake ba mu wata duk domin sa asusunmu domin tafiyar da musabu'a da ɗaya rana ba taɓa saba ba. Muna godiya ga mai daraja gwamna da wannan ƙoƙari. A duk musabu'o'i da aka gayyace mu a gida Najeriya da waje, babu wanda ko ba mu taɓa zuwa ba, domin duk wanda aka ce wanda muke da hali muna da kuɗi a gida Najeriya, ba ma sai mun koma mun gwamna ba. Cikin asusun mun za mu ɗauka a yi. A maganar da ke muku yanzu, akwai musabu'a da ake yi su Malam Awal Ahmed suna Abuja, ana can ana yi. Musabu'o'i ya kamata a yi ta aje Turai, babu wanda aka gayyace mu wanda ba mu je ba. Muna godiya ga mai daraja gwamna bisa ga irin wannan gudunmuwa da yake ba addini da kuma gudunmuwa da yake ba alƙur'ani. A bana abinda muka kai ma gwamna nan muna nema domin wannan musabu'a ta jiha, naira guda bai yanke ba, ya ba mu duk abin da muka buƙata, kuma muna godiya da irin wannan gudunmuwa da goyon baya da mai daraja gwamna ke ba addinin Musulunci. Ina kuma ƙara jinjina ma uwayenmu a sarakuna, emiyoyi, bisa ga irin kwaɗi tashin da suke yi in mun fara musabuƙa tun daga ta local government har a zo ta jiha. Su ma ya kamata mu jinjina musu. Sannan 'yan kwamiti na uwa uba, na san yadda aka yi ba dare ba rana wajen shirin wannan musabuƙa. Su ma muna godiya gare su, muna godiya ga kuma duk wanda ya ba da gudunmawar shi directly ko indirectly domin a samu nasarar wannan musabuƙa. Daga ƙarshe, ina ma kowa da kowa barka da zuwa wannan musabuƙa, kuma muna roƙon yadda za mu yi ta nan mu ƙare lafiya. Allah shi ba mu nasara, kuma Allah shi taimake mu idan muka je Maiduguri kuma mu samu nasara ta ƙasa baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mai girma gwamnan jihar Zamfara da ake wakilta da mai girma uwar gidansa, masu girma manya-manyan shugabannin gwamnati da manya-manya shugabanni na al'umma, su ne manyan sarakuna na wannan jiha, da manya-manyan malamai da ɗalibai Mahaddata maza da mata, a yafe mini in tsaya bakin wannan in ce assalamu alaikum ya jama'atul Qur'an, ya ahlul Qur'an. Duk wanda ya zo nan dai Qur'ani ya kawo shi. Ina ganin wace mutanen Alƙur'ani da wannan siffar ya wuce kowane irin matsayi da za a faɗa ga mutum. Qur'ani dai ga wannan zaman kamata a ce an ɗan yi tsokaci game da irin matsayarsa. Duk da yake lokaci bai isa, amma dai ko kaɗan aka ambata mutum zai gano cewa Ƙur'ani yana da matsayi. Ƙur'ani shi ne mafi girman littafi, magana ce ta Allah. Kana mu'amala da magana Allah, duk abin da kai baka wa Allah baka wa Ƙur'ani shi. Wannan ɗin musurar ta mu ba wata ibada da za ka yi wadda ta kai irin wadda alaƙa da Alƙur'ani. Alƙur'ani hidima ta da karantar da shi ɗaya na daga cikin alamomin musulunci. Duk ƙasar da ka zo ka gaba da an ba a damu da Alƙur'ani ba, to babu alama ta musulunci wani wannan ta mutu. Wannan taron da muka yi da bayanan da aka yi, bayanai akan matsayin waɗanda suka karanta Alƙur'ani alama ce ta musulunci ya tsaya. Ƙur'ani shi ɗaya kai ga lada ta ba za ka iya ƙididdige ta ba, domin kowane harafi sai ya baka lada a kai. Da ka buɗe baki bai yiwa ma ka tsaya ga harafi ɗaya, alal aƙalla ka faɗi kalmomi bakwai ko kuma kalma guda kayan ka kammala aya. Da kowane harafi za a baka lada 10. Kuma har da Alƙur'ani da karantar da Alƙur'ani ya fi duniya da duk abin da a ciki. Ka ƙiyasta a gani duk abin da a cikin duniya gaba ɗaya, ko ne komi a hidimarka ba ta kai ga har da Alƙur'ani da karanta da shi ba. Mun faɗa ya tabbata cikin hadisi, a duniya mal'unatu, duniya gaba ɗaya na anana ce, babu alkhairi tare da ita illa zikirullahi wa mawala, sai ambaton Allah da abin da ya daurance shi. To cikin ambaton Allah ba abin da ya kai ga Alƙur'ani. Alƙur'ani zai zo ranar tashin kiyama ya ceto duk wanda ya hidima ta kowace hanya, yana fatan ya kasance cikin masu shiga wannan. Saboda muhimmancin Alƙur'ani, akwai hadisin da ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afala yajidu ahadukum ila al-masjid wa yu'allimu al-Qur'ana aw yaqra. Wani ku ba zai sako ya tafi masallaci ya karanta Alƙur'ani ba. To ba ma wai kana dina ana nan ka zo ka ba da lokaci mai yawa. Abinda aka ce idan ya karanta ayataini afdalu min naqataini, aya biyu da zai karanta sun yi a bashi raƙumi biyu mai. Salatun afdalu min salatin wa arba'u khairun min arba'in. Kenan wanda duk ya karanta Alƙur'ani ladan da zai samu baka san iyakarta ba. Akan haka ya kamata a ce na yi kira ga al'umma, iyaye da mahukunta, sannan da su kansu makaranta Alƙur'ani. Su dai iyaye ɗauki yara a kai su makaranta, a haɗa su da malami wanda ya dace. Malam Abdullahi cikin Masalihul Insan ya yi bayani a irin malamin da ya kamata ka kai ma ɗanka. A ƙarfafar da shi, ka gwada mai abin da ka kaso. Ya yi kyau irin abin da iyaye ka yi. In ka kai wuri kaza zan sai maka keke, zan sai ma mashin. Wanda aka ƙarfi in ka sauke Alƙur'ani zan kai ka Makka. Kai kuma da ka iya yi ba ka iya yi ka tsaya da keke, wanda ma bai iya yi ka yi mai wani alƙawari na abin da aka yi da za ka ga irin yadda zai ƙarfafa shi. Kuma addu'a iyaye suna da muhimmanci da ikhlasi. Ni na san wasu malamai a Sokoto manya ne kuma suna jin daɗi ana faɗar wannan tarihin irin addu'a iyaye da suka samu. Suna daga cikin manyan-manyan malamai. Wani daga cikin su har saura ka kai ba wannan. Ni'imomin Allah da yawa, in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To mun samu wannan ta tsaro, to sauran ba. Kada mu yi ma Allah kuka muna cikin matsala mun wani mun lalace. Ka tuna da ni'ima ma ta musulunci, ni'ima ta abinci, ni'ima ta lafiya, ni'ima ta karatu, ni'ima, ni'ima, ni'ima ga su nan dai. Saboda haka in domin kamar Mutum ne, ka ce ya baka, ya baka, baka gode, kuma kana nan kana, to wancan abin da ya baka, baka gode ba, ka sake roƙon wani. Ya Allah ka shirya da mu. Ya Allah ka yi mana jagora. Ina godiya akan wannan gayyata da aka yi min, kuma ina addu'a Allah ya yi mana mafita. Shugabannin wannan jihar da duk waɗanda suke taimakawa ta kowane ɓangare, Allah saka musu da alkhairi da abin da muka ji suna yi na alkhairi. Idan har akwai kurakurai, ko da Allah ɗaya ya sani, Allah ya ba su mafita kuma Allah ya yafe musu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi mahalarta wannan taro mai albarka, a bisa jagorancin mai daraja gwamna na jihar Zamfara, a Doktor Alhaji Dauda Lawal, da ainihin mai wakiltarsa mai ba da shawara kan lamuran addini, Sheikh Bello Isa Al-Mufti, sai mai ɗakin shi mai daraja gwamna, Hajiya Hurriya Dr. Dauda, da sarakunanmu na musulunci, babban bako mai jawabi, 'yan kwamitin musabaka ta Alkur'ani mai girma a kan jagorancin kwamishina injiniya Alhaji Ahmad Garba Yandi da mataimakinsa Sheikh Malam Yusuf Talatan Mafara, da ɗan takara makaranta Alkur'ani mai girma, coordinatocinsu, sauran manyan malamanmu da ke wannan ɗakin taro, 'yan jarida, jami'an tsaro, da sauran jama'a musulmi gabaki ɗaya, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka nemi a yi jawabi takaitacce game da yadda wannan musabaka ta gudana ta wannan shekara ta 2025. Alhamdulillah, wannan musabaka ta gudana a cikin nasara, wadda ita ce karo na 29 a mataki na jiha, karo na 40 a mataki na ƙasa. Alhamdulillah, an fara wannan musabaka kuma an kammala ta cikin nasara, kuma an tantance 'yan takara waɗanda za su wakilci wannan jiha da waɗanda za su anshi kyauta ga baki ɗaya, an fitar baki ɗaya. Alhamdulillah, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa waɗanda za su wakilce mu a su yi nasara a musabaka da za a gudanar a Maiduguri a jihar Borno. Allah ya nuna mana haka. Wannan musabaka an gudanar da ita akan jagorancin alƙalai guda 12. Ɓangare maza yana da alƙalai guda shida, waɗanda suka haɗa da ni mai magana Sadiq Siddiq Zawiya da Dr. Awal Khamis, wanda yanzu yana Abuja suna gudanar da musabaka ta Embassy na Saudiya, sai kuma malamina Sheikh Malam Sunusi Muhammad Balarabe, sai Dr. Siraj Musa Talatan Mafara, sai Gwani Murtada Ali Gabbar, sai kuma Malam Nasir Muhammad Maradun. Waɗannan su ne suka gudanar da alƙalanci ɓangaren maza. To an samu ƙari, za a ga mutum 71 su ne suka ci kyauta. Me yasa suka kai 71? Shi ɗayan ya aka yi? Abin da yasa an samu abin da ake cewa al-mukarram, wanda ba a cika samun shi ba, amma international ana ji ana cewa aljaiza mukarrama. To mu ma nan bana an same shi. Ban waɗin matakin, amma akwai matakin da aka samu na biyar, to sun bracket. Komi nasu da ƙa'ida idan aka yi kunnen doki, to akan diba hadda. Hadda ko da rabin maki kafi ɗayan abokin takararka, to shine wato wanda ya fi shine a sama. To sai aka diba hadda su iri ɗaya, tajwidin su iri ɗaya, sautin su iri ɗaya, hay'a su iri ɗaya, komi iri ɗaya. To ya za a yi? Saboda haka sai aka ce to hanni kowa cikin su yayi na biyar. Kowa yayi na biyar, saboda haka kyautar za a raba musu ta zama mukarrama kenan. Za a ga wani mataki an kira na biyar su biyu. To saboda haka wannan shine adalci. Ihsani kuma ya rage ga kwamiti ko ga mai daraja gwamna, ga dai manya nan. In an ga kowa a bashi kyautar cikakka, to wannan dai mu dai alƙalai mun yi aikin mu na Ka'ida in an ga dama kuma akwai, na san akwai abin ba, to ana iya ba su, kowa ya zama an ba shi kyauta cikakka ba tare da sun raba ba. Da in suka raba kuma abin zai za a yi ma kowa tarbiyi, domin su a yi ma kowa tarbiyi har da ma'aikata. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai jin tausan marayu, mai jin tausan gwagwaraye, mai jin tausan zauraru. A Hajiya Furiya, Birda Lawal, Tauraron Zamfara. Da girma kwamishinan lamuran addini kuma shugaban wannan kwamiti, babban baƙon mai jawabi, masu martaba 'yan uwana sarakuna da suka halarta nan, kwamishinoni da ke nan, manyan sakatariyoyi, shugaban ciyamomin jiha da kuma sauran ciyamomi da ke nan, alƙalan musabaka, malaman waɗanda suka zo musabaka da dukkan su masu musabaka, 'yan uwan maza da mata da suka zo wannan aiki su shaidi wannan abin alheri, muna muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cike da farin ciki kuma da Allah ya sake nuna mana wannan rana inda aka kammala gasar karatun Qur'ani mai tsarki na wannan shekara. Za mu ƙara godiya ga Allah wa sarki da yake an fara lafiya an ƙare lafiya. Kuma muna roƙonsa da kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Ko yaushe shi ne muke na Qur'ani, Alƙur'ani mai tsarki mai girma, shi muke tunƙaho da shi mu musulmi. Duk wanda ya dogara da Qur'ani to ba sai ya dogara da komai ba, domin ya dogara ga Allah. Domin Qur'ani kalmomin Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suka shiga musabaka da waɗanda suka yi nasara da waɗanda su yi nasara ba, duka kuna da lada. Kuma muna tinƙaho da ku, muna alfahari da ku. Domin kamin ku zo nan kun yi gasa can wuraren da kuke da ƙananan hukumomi kamin ku zo nan. To ku sani muna alfahari da ku. Waɗanda suka yi nasara, ku sani kun shiga wani kurma-kurma na waɗanda kuka ɗauka kamalallun mutane. Muna son ka karanta Ƙur'ani, ka yi nasara, ka shiga gasa, to muna son mu gani a aikace koyaushe muka ganka, mu ga Ƙur'ani a aikace. Ba mu son mu ji ku yadda bai kamata a ce an gan ku ba. Mu iyayenku ne, shugabaninku ne, mu ne shugabannin musabaka a kowane masarauta da kowace hukuma. Haka ba kuke muna kula da ku, za mu ci gaba da kula da ku. Amma ku sani in muka ga abin da bai kamata ba, za mu ja kunnen ku, kuma in hukunci ya kama za mu yi hukunci. Ba zan ƙare ba sai mun yi musamman godiya ta musamman ga mai daraja gwamna, Gamjin Zamfara, wanda shi sanadiyya ta aka zo ƙarshen wannan abu. To mun ji jawabin da shi shugaban kwamiti ya yi, ba su taɓa kamfa ba ta kuɗi ga wannan kwamiti. To mu za mu ƙara mishi addu'a, Allah ya saka mishi da mafificin alheri. Kuma muna son ya zama kullum Alƙur'ani ana kula da shi. Duk waɗanda suka zo, musamman alƙalai da suka zo nan tun da aka fara, kuma muna musu godiya. Malaman nan da suka koya ma waɗannan yara karatun Ƙur'ani har suka zo wannan wuri, ba mu manta da ku. Kuma kuna cikin waɗanda muke alfahari da ku sosai. Zan yi tuni ga magana da ni wajen shekara 8 da wuce, zan sake maimaita ta. Ko yaushe magana nake yi ana ganin kamar ba ni wani abu, to ina nan ina yi. Cewa za mu yi kwamiti mai zaman kanshi na musabaka. Kuma mun fara samun sunayen mutane da dama, duk wanda ke son ba da sunan shi ya shiga cikin wannan kwamiti, to zai ba da sunan shi Waɗannan mutane, akwai Modibon Zamfara, akwai Malam Almurfi, akwai Malam Ahmad Umar Kalwa, akwai Liman Usaini da sauran za mu faɗo su ke da social media da muka gani. Wanda kuke so shiga domin mu yi wani aiki ko kuma wani kwamiti na musabaka mai zaman kanshi. Muna nan mun samu lauyoyi, akwai wanda muka yi mana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai masu hada hizib 30, masu hada hizib 30, wadda ta zo ta biyar ga wannan mataki, Asiya Abubakar daga Tsafe Local Government, tana da maki 93.41, tana da kyautar naira 150,000. Sai wadda ta zo ta huɗu, Naja'atu Abdullahi daga Bukkuyum Local Government, tana da maki 94 da maki da ɗigo 41, tana da kyautar naira 200,000. Sai wadda ta zo ta uku, Ummu Sulai Bashir daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, tana da maki 95.62, tana da kyautar naira 300,000. Sai wadda ta zo ta biyu, Maryam Sa'id daga ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, tana da maki 96.16, tana da kyautar naira 400,000. Sai wadda ta zo ta ɗaya ga wannan mataki, Hindatu Muhammad Abu daga ƙaramar hukumar mulki ta Anka, tana da maki 98.1, tana da kyautar naira 750,000. Sai gehen maza na hada hizib 30. Ok. To su ne waɗannan waɗanda suka zo daidai kamar yadda shi Malam Sadiq ya yi bayani, waɗanda suka zo na biyar su biyu. Na farko akwai Mubarak Mustapha, sannan akwai Tijjani Mustapha, ɗaya daga Talatan Mafara, ɗaya daga Tsafe. To sun yi na biyar biyar dukansu, kamar yadda ya ambata ya rage wajen kwamiti komi, amma dai mu abin da adalci, tun da waƙa kyauta ta biyar an ka ce a ba waɗannan kuɗi, to kyautar kuɗin suna nan matsayin wanda ya na biyar ko mutum nawa ne, 150,000 na. Sai wanda ya zo na huɗu da wannan mataki, Ahmad Bunyamin daga ƙaramar hukumar ta Zurmi, yana da maki 96.42, yana da kyautar naira 200,000. Sai wanda ya zo na uku, Yazid Mustapha daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, yana da maki 97.8, yana da kyautar naira 300,000. Sai wanda ya zo na biyu, Abdulrahman Lawali daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, yana da maki 97.17, yana da kyautar naira 400,000. Sai wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki, Ibrahim Abubakar daga ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, yana da maki 98.5, yana da kyautar naira 750,000. Sai masu hadda hizib 60 gaba ɗaya, wadda ta zo ta biyar ga wannan mataki na hadda hizib 60 Ƙur'ani gaba ɗaya, ita ce Husaina Hassan daga ƙaramar hukumar ta Anka. Ita ta zo ta biyar ga wannan mataki da maki 88.91, tana da kyautar naira 200,000. Sai wadda ta zo ta huɗu, Zinatu Sani Yaƙub daga Bukkuyum, tana da maki 89.5, tana da kyautar naira 300,000. Sai wadda ta zo ta uku, Zainab Umar daga Bakura, tana da maki 90.75, tana da kyautar naira 400,000. Sai wadda ta zo ta biyu, Zainab Muhammad Kabir daga ƙaramar hukumar ta Gusau, tana da maki 97.2, kuma tana da kyautar naira 500,000. Sai wadda ta zo ta farko ga wannan mataki, wadda ta yi ta ɗaya, Ita ce Husai Hawwa Sa'id daga ƙaramar hukumar ta Gusau, tana da maki 97.5, tana da kyautar naira miliyan 1. To sai maza, a saurara, a saurara a ji sakamakon masu haɗa Ƙur'ani gaba ɗaya wajen maza. A nan wannan mataki cikin maza, wanda ya zo na biyar shine Muktar Aminu Yaƙub daga ƙaramar hukumar mulki ta Maru, yana da maki 94, kuma yana da kyauta ta da ɗigo shida, yana da kyauta ta naira 200,000. Sai wanda ya zo na huɗu, Hashimu Habibu Zoma daga ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum, yana da maki 94.75, yana da kyautar naira 300,000. Sai wanda ya zo na uku, shi ma Shamsu Labaran daga ƙaramar hukumar ta Shinkafi, yana da maki 96.83, yana da kyautar naira 400,000. Sai wanda ya zo na biyu ga wannan mataki, Kamaluddin Abdulkadir daga ƙaramar hukumar ta Zurmi, yana da maki 97.33, yana da kyautar naira 500,000. Sai wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki na hadda Alƙur'ani gaba ɗaya shine Abdulkarim Mustapha daga ƙaramar hukumar ta Gusau, yana da maki 99.25, yana da kyautar naira miliyan 1. To sai masu tafsiri Alƙur'ani gaba ɗaya kuma tare da tafsirinsa, wanda ya zo a wadda ta zo ta biyar ga wannan mataki, Suwaiba Siraj daga Zurmi, tana da maki 95 da ɗigo, tana da maki 65.91, tana da kyautar naira 300,000. Sai wadda ta zo ta ga wannan mataki, Halimatu Abdullahi daga ƙaramar hukumar mulki ta Anka, tana da maki 74.83, tana da kyautar naira 400,000. Sai wadda ta zo ta uku, Aina Bello daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, tana da maki 78.71, tana da kyautar naira 500,000. Sai wadda ta zo ta biyu ga wannan mataki, ita ce Maryam Abdullahi Liman daga ƙaramar hukumar ta Gusau, tana da maki 79.8, tana da kyautar naira 750,000. Sai wadda ta zo ta ɗaya ga wannan mataki, Hafsat Ibrahim Aliyu daga ƙaramar hukumar ta Tsafe, tana da maki 87.16, kuma tana da kyautar naira 1,500,000. Wai misa sai an maɗa kuɗi kuka kabbara. To, na'am, to a sara sai gehen maza. Wanda ya zo na biyar ga wannan mataki na hadda Alƙur'ani da tafsirinsa shine Abdulwahab Musa daga Tsafe, yana da maki 81.4, yana da kyautar naira 300,000. Wanda ya zo na huɗu ga wannan mataki, Mansur Muhammad daga Shinkafi, yana da maki 82.5, yana da kyautar naira 400,000. Sai wanda ya zo na uku ga wannan mataki, Abdulrazak Abdullahi Maharaz daga ƙaramar mulki ta Talata Mafara, yana da maki 85.6, yana da kyautar naira 500,000. Sai wanda ya zo na uku ga wannan mataki na biyu, wanda ya zo na biyu ga wannan mataki, Umar Nazir daga Maru, yana da maki 90.5, yana da kyautar naira 750,000. Sai wanda ya zo na ɗaya, Muhammad Abdullahi daga ƙaramar mulki ta Gusau, yana da maki 91.6, yana da kyautar naira 1,500,000. To sai mataki na ƙoli. A wannan Nan ne ake naɗa gwarzo da gwarzuwa, domin shi ne ya ƙunshi hadda Alƙur'ani gaba ɗaya da tafsirinsa da kuma ƙira'o'i daban-daban har nau'i wajen bakwai. To daga cikin mata, wadda ta zo ta biyar ga wannan mataki ita ce Hassana Sani daga Maru, tana da maki 60.3, tana da kyautar naira 400,000. Sai wadda ta zo ta huɗu ga wannan mataki, Safiya Abdulbasir daga Gusau, tana da maki 66.33, tana da kyautar naira 500,000. Sai wadda ta zo ta uku, Aisha Sani Na'ibi daga Ƙauran Namoda, tana da maki 74.5, tana da kyautar naira 700,000. Sai wadda ta zo ta biyu ga wannan mataki ita ce Maryam Bashir Sanda daga ƙaramar mulki ta Gusau, tana da maki 84 daidai, tana da kyautar naira miliyan 1. To sai wadda ta zo ta ɗaya ita ce wadda matar mai daraja gwamna za ta naɗa. Wace ce wannan? Gwarzuwa, a saurara a ji gwarzuwa. A saurara a ji gwarzuwa wadda matar mai daraja gwamna za ta naɗa yau a wannan wuri. Wadda ta zo gwarzuwa ta zo ta ɗaya ga wannan mataki ita ce daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, wadda ake kira Hajaru Abdullahi. Tana da maki 84.8, kuma tana da kyauta naira miliyan 2. To sai gefen maza, gefen maza a saurara, wanda ya na biyar ga wannan mataki, Isa Ibrahim daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, yana da maki 77.7, yana da kyautar naira 400,000. Sai wanda ya zo na huɗu a wannan mataki, Abdulrahim Adamu daga Maru, yana da maki 80.5, yana da kyautar naira 500,000. Sai wanda ya zo na uku, Usman Lawal na Allah daga Zurmi, yana da maki 83.3, yana da kyautar naira 700,000. Sai wanda ya zo na biyu ga wannan mataki shine Khamis Abubakar daga ƙaramar mulki ta Gusau, yana da maki 86.5, yana da kyautar naira miliyan 1. Sai wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki, wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki wanda ake kira gwarzo shine Yusuf Tukur daga ƙaramar hukumar mulki ta Maru, yana da maki 89.83, kuma yana da kyautar naira miliyan 2 daga kwamiti. To wannan shine ƙarshen sakamakon wannan gasa da aka yi bana. Muna roƙon Allah ya sanya albarka ga wannan takara kuma.
Ga wannan kwamiti na musabaka ta jihar Zamfara, da fatan Allah ya saka da alkhairi. To a halin yanzu ga shi an soma gabatar da Yakubu Sanusi Gusau a maji daɗin malamai, sai kuma Honorable Ibrahim Muhammad Ibro, Vice Chairman na Birnin Magaji Local Government, da Sarkin Yarbawa Alhaji Mansur Bello, da kuma Alhaji Ahmad Shimfiɗa. Kamar yadda ake iya gani a daidai wannan lokaci, ga shi nan ana ƙoƙarin kammalawa a gaban mai martaba Sarkin Zamfara Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON, da mai martaba Bana Gamaru Alhaji Abubakar Gado Garban Yanki, garkuwar malamai. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka da mai martaba Sarkin Zamfara ya naɗa wannan gwarzo. Allah ya nufi mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar ya naɗa shi a birnin Maiduguri a wajen musabakar karatu Alƙur'ani.
Mai girma ta ƙasa karo na 40. Mai martaba na da tare da taimakawa ba na gamuru Alhaji Abubakar Gado mai gari. To akwai Alƙur'ani da sanda da fatan yawa ga shi mai martaba yana naɗa mai da gyara mai alkyabba, yana ƙoƙarin naɗa sanya mai takobi wanda zai rataya mai da Alƙur'ani mai girma da kuma mai girma kamin a je ga naɗin gwarzo shekara. To a daidai wannan lokaci za a ba da abin magana ga gwarzon shekara Malam Yusuf Tukur domin ya karanto wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma kamin ya je ya gaisa da manya, a je ga naɗin ita gwarzon shekara wadda Her Excellency Hajiya Huriya Dauda Lawal.
السماوات العلي الرحمن على العرش استوي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثري. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفي. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. صدق الله العظيم.
Gwarzon shekara kenan Malam Yusuf daga ƙaramar hukumar mulkin Layi daga ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, wadda Her Excellency Hajiya Huriya Dauda Lawal za ta naɗa ta a matsayin gwarzon shekara, kuma idan ta kammala gwarzo ta yi karatu ita ma za ta gabatar da jawabinta. Don haka kamar yadda aka saba akwai mai gabatar a ofishin Her Excellency Hajiya Huriya Farida Alkarim za ta zo domin ta ci gaba da gabatar da ainihin wannan naɗi da za a gabatar na Farida Alkarim. Farida. To kamar yadda ake iya gani a lokaci ta wannan shekara Malama Hajar Abdullahi daga Tsafe ita ce Her Excellency Hajiya Huriya Dauda Lawal ta naɗa a wannan matsayi. Muna yi mata fata alkhairi da fata da aka naɗa ta a nan matakin jiha. Allah ya sa ta ɗauko mana matakin gwarzon shekara a matakin ƙasa. Kuma kamar yadda aka saba ita ma za a ba ta dama ta karanto mana wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma kamin Her Excellency ta gabatar da ainihin jawabi. Don haka ita ma ga ta nan Her Excellency ta kammala naɗinta kuma suna ainihin ɗaukar. Idan an kammala za ta gabatar da karatu wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani kamar yadda aka saba a dukkan shekara. Gwarzo shekara ga shi ga Mike. Hajar Abdullahi.
لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن
Ina taya duk wanda ya halarta wannan taro murnar wannan rana, musamman mahalarta gasar da suke nuna basirarsu da hazaƙa da kuma jajircewa. Ina taya waɗanda suka lashe gasar murna, kuma ina yaba wa wanda ba su yi nasara ba akan nasara, domin kun ƙaru da wani sabon ilimi da ƙwarewa wanda zai taimake ku a nan gaba insha Allah. Ɗaya daga cikin ribar gasar da muka yi a jihar mu shine samun ribar gina mana haziƙan matasa, yara masu natsuwa da kuma ƙarfafa tunaninsu da basirarsu da kuma samun al'umma mai zaman lafiya da ci gaban Allah ya yarda. Domin al'ummar da ta ilmantu da sanin Allah za ta zamo al'umma mai albarka. Wannan shi ne dalilin da ya sa gwamnatin jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dauda Lawal ke ba da muhimmanci ga ilimi na yara da kuma ci gaban matasa. Ina kira da duk mahalarta wannan gasa da su ci gaba da ƙoƙari, kada gasar ta tsaya a nan. Ku yi amfani da ilimin da baiwar da Allah ya baku da ƙwarewar da aka samu domin amfanar da sauran jama'a da jihar mu gabaki ɗaya. A ƙarshe, ina godiya ga masu shirya wannan taro da malamanmu da iyayenmu sarakuna da masu goyon baya. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya albarkaci yaranmu duka waɗanda su ma ba su iya karatun Ƙur'ani ba. Allah ya sa wannan ya zama mabuɗi a gare su, su yi koyi da waɗannan jaruman, kuma Allah ya ba su nasara. Na gode ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
A wannan wuri mai albarka zan ba shi ₦100,000 in Allah ya yarda. Sannan kuma da gwarzo da gwarzuwan da suka ci wannan musabaka, in Allah ya yarda zan ba su kujerar haji.
Allahu Akbar. Your Excellency.
Allah ya musu albarka.
Musabaka. Daga cikin halayensa, duk lokacin da an ka fara musabaka a garin Shinkafi, da shi aka farawa, da shi aka kare. Sannan kuma idan aka aika da takarda daga nan kwamiti cewa za a fara gasar karatun Alƙur'ani, to yana kiran 'yan kwamiti ya ce kar a nemi taimako ga kowa, duk abin da ake buƙata shi zai bayar, shi zai ɗauki nauyin wannan. To babban ma abin da ya ban shawa, in yaran shi suka zo nan, ko yaushe yana zuwa ya ziyarce shi. Shekaran jiya muna tare da shi wajen ƙarfe 10 na dare a wajen da yara suke kwana, yana ganawa da su, yana ba su shawarwari. Kuma da ya gama ya ɗauko zunzurutun kuɗi ya ba su. Hatta to don Allah a gaya mishi. To wannan ya kamata sauran shugabannin ƙananan hukumomi su yi koyi da shi, domin wannan haka ake so. Kuma ina yi mishi albishir ga wannan hali da ya ɗauko, in Allah ya so zai samu ci gaba a cikin rayuwarsa. Allah zai ɗaukaka shi ta inda bai tsammani, ta yadda bai zato. Kamar yadda mata mai daraja gwamna take girmama wannan kwamiti, ita ma za ta samu sakamako na alkhairi inda take ko da inda ma ba ta zato. Muna godiya gare ta ƙwarai. A halin yanzu ma ta ba da wasu ƙur'anai masu kyau, masu tsada, domin a bayar zuwa ga alƙalan da ke gudanar da wannan gasa ta karatun Alƙur'ani. Muna ƙara godiya gare ta. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya taimake su, Allah ka isa mu daga dukkan al'amuran mu duniya lahira. Zan roƙi mai martaba Sarkin Zamfara.
Bismillahir
بتلاوة القرآن وحفظه وتدبر معانيه. أما بعد، mai daraja, matan mai daraja gwamna, Hajiya Huriya Dauda Lawal, mai martaba ko kuma masu martaba iyayen sarakuna ƙarƙashin jagorancin Sarkin Zamfaran Anka, shugaban kwamitin musabaka da dukkan shugabanni masu girma, malamai da ahlul Qur'ani, 'yan jarida, salamu min Allah alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Babu shakka a daidai wannan lokaci ina cike da farin ciki na wakiltar mai daraja gwamna a wannan farfajiya mai albarka, a daidai lokacin da mai daraja gwamna baya nan, amma kuma yana nan, domin matarsa tana nan, kuma mata tana iya wakiltar mijinta a ko'ina. Kuma alhamdulillahi, yau Her Excellency ta wakilci mai daraja gwamna a wannan wuri. Ni ana a matsayin hoto nake, ita ce wakiliyar ta gaskiya ta musamman, domin duk saƙon da ya kamata a isar na alkhairi ta isar da shi. Muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi, kuma mun san ta fi da haka. Inda akwai wata buƙata wanda za ta ƙara faranta mana rai, za ta tabbatar da ita. Allah ya saka maki da alkhairi. Yadda kika faranta mana rai, kisa ahlul Qur'ani suka yi kabbara, to Allah ya girmama ki duniya da lahira. Mai daraja gwamna ya yi farin ciki kuma ya nuna damuwarsa na ya so a ce yana a wannan gu za a rufe wannan musabaka ta wannan shekara. Balma shi ya sa lokaci na ganin cewa ya halarta. To amma wata buƙata wadda ta shafi ƙasar Najeriya daga mai girma shugaban ƙasa ta sa ya bar Najeriya zuwa ƙasar South Africa domin wakiltar Najeriya a wajen wani muhimmin al'amari, wanda shi yasa ya wakilta mai daraja Deputy Governor domin girmama ga Alƙur'ani, shine na biyu bayan shi. Shi ma a jiyan nan wata buƙata ta musamman ta matsalar tsaro ta sa ya bar jihar nan zuwa Abuja domin ganin cewa an samar da kyakkyawan tsaro a wannan jiha da ma wannan ƙasa baki ɗaya. Wanda shi yasa ni na zauna wannan kujera domin ganin cewa na isar da saƙon mai daraja gwamna. Saƙonsa na farko shine yana wa ahlul Qur'ani fatan alkhairi da kuma su sani cewa karatun da suke yi da addu'o'in da suke wa wannan jiha Allah yana karɓa. Saboda haka su ci gaba, domin shi a tsarinsa da abin da yake so ya ce babu abin da Allah bai masa ba. Kuma wannan bai rasa nasaba da wato kyakkyawan manufa da yake da ita ga wannan jiha da kuma al'ummar wannan jiha. Idan kuka lura, tun da aka kafa jihar Zamfara ba a taɓa samun lokacin da kwamitin musabaka yake samun gagarumar nasara ba. Duk musabakar da muka shiga sai mun ci. Ba mu taɓa shiga musabaka ba mu ci ba. Mun shiga musabakoki da yawa na ƙasashe, kuma babu wata ƙasa da mai girma gwamna za mu ce ne za a yi musabaka a ƙasa kaza face ya ba da dama an tafi kuma Allah ya ba mu nasara. Saboda haka yana godiya kan abubuwan da kuke yi na addu'a da ku ci gaba da yi. Allah ya kiyaye mana jihar mu, Allah ya tabbatar mana da aminci. Muna kuma ƙara sanar da mutane cewa Mai daraja gwamna a shirye yake ya gabatar da shi. A ƙarshe ina roƙon Allah ta'ala, yadda muka iso a wannan wuri cikin aminci, Allah ya sa duka mu koma cikin aminci. Sai kuma wato babban baƙonmu na wannan shekara, ahadul amlaqati arbab al-fasahati wal balagha, الرجل النبيل الشيخ الجليل الأستاذ دكتور المحاضر إبراهيم Muhammad Liman Sifawa. Wanda bai san shi ba, na so a ce yau malam da larabci zai magana nan, domin ya fi iya larabci da Hausa. Idan kuma ya koma yana turanci, za ka ce ya fi iya turanci da kowane yare. Malam Allah ya mashi fasaha da balaga, wanda ni ina alfahari da cewa yana daga cikin mutanen da suka sa ni koyi larabci. Domin yadda yake yi, idan ya zo yana vice principal, lokacin shi Malam Yusuf shi ne principal, idan ya zo yi magana da larabci ga 'yan kulliya, sai mu tsaya iyakar ƙurewa shi kenan, duk sai ya gama burge mu da larabci, mu kuma ba mu iya larabci ba. Sai ya juyo kawai, sai ya dawo wurin mu 'yan boko, sai ya fesa mana turanci. To duk sai kowa ya ruɗe, sai a ta ganin hikimarsa. Wannan ya sa da yawa ya tarbiyyantar da ji da yawa sun iya larabci, sun iya turanci. Allah ya saka wa malam da alkhairi bisa ga karamci da ya muna ya zo a wannan jiha domin rufe wannan musabaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga ƙananan hukumomi har zuwa wannan taro na yau, duk ya danganta daga abin da ya bamu na kuɗaɗe. Saboda haka muna godiya ga ƙwarai, Allah ya saka mashi da alkhairi. Godiya ta uku, godiya ga mata mai daraja gwamna, wadda godiyar ma da za mu yi mata kusan ba ta da iyaka. Domin kamar yadda na ce maku, bara da za mu buɗe musabaka a nan, wallahi za ta yi tafiya, ta ce ba za ta tafi sai ta zo nan an yi buɗa tare sannan ta wuce. Mun ji daɗin wannan ƙwarai gaske. Sannan kuma godiya ga uwayen sarakuna na wannan jiha, sun nuna su sarakuna ne na musulunci. Domin Allah ya sani, ban yi zaton akwai wata jiha wadda sarakuna ke halarta irin wannan al'amari ba. Ba wai wannan biki ba, a'a, lokacin da ake gabatar da musabaka, duk emiyan da an ka gayyato ga rana ce sai ya taho. In ma bai taho ba, zai aiko da wakilcinsa. In mutum ya aiko da wakilci, ya nuna ya mutunta wannan abu, kuma kamar ya zo. To muna godiya gare su, Allah ya ƙara musu tsawon rayuwa mai albarka. Muna godiya ga ƙananan hukumomi, shugabannin ƙananan hukumomi wanda suka halarto wannan taro, musamman wannan ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, abubuwan da yake yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna fatar saura ciyamomi 'yan uwansa su koyi da shi, domin aiki na ƙwarai ne yake, kuma ana so a yi koyi da aiki na alkhairi. Da sauran duk wanda ya samu halartowa wannan wuri, muna roƙon Allah ya sanya wannan halartowa mu da muka yi ya zama cikin ma'aunin ayyukanmu na alkhairi a ranar alkiyama. Domin duk abin da musulmi zai yi, to ya yi shi ihtisaban domin neman lada ga Allah. Kada ya ɗauki kamar yana aikin banza ne. Baka san aikin da Allah zai sanya ka aljanna sanadinsa. So muna roƙon Allah ya karɓi wannan aiki namu. Kuma ƙarshe muna addu'a ga 'yan takararmu da za su wakilci wannan jiha a garin Maiduguri. Allah ya ba su nasara, su dawo da nasara. Kuma muna fatan, muna roƙon addu'a ga al'umma. Allah ya sa mu tafi lafiya kuma mu dawo lafiya tare da nasara. Muna godiya, muna Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To ita da mai gidanta ya gwada mata mai gidanta ya maimaita gwamna insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya takararmu da za su wakilci wannan jiha ta Zamfara zuwa jihar Maiduguri, Allah ya ba su nasara a dukkanin matakai. Allah ya sa su dawo mana da nasarori masu ɗimbin yawa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, ya mai da kowa gidansa lafiya. Sarakunan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت،